Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Addu'a ce wanda ba ta da wahala kiyayewa da kuma haddacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan sau bakwai lokacin da ya waye gari, ya kuma faɗi sau bakwai lokacin da ya yi yammaci, ba shi Allah ta'ala zai isar mishi abin da ya dame shi. Abu Darda ya ƙara ya ce sadiqan kana biha aw kadiban, wato ko da gaske ya faɗa ko da ƙarya ya faɗa, to sai da Allah subhanahu wataala ya kiyaye shi ga abin da duk yake damun shi. Allah ya sa mu gane. Haka nan ma an Buraida, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala ashara kalimatin inda duburi kulli salatin wajada Allah indahunna makfiyan majasiyan, khamsun fi dunya wa khamsun fil akhirah. Wato duk wanda ya faɗi kalmomi 10 bayan kowace irin sallah ta farilla, to ba shakka zai samu Allah subhanahu wataala a wurinsa yana mai isuwa zuwa gare shi. Wannan kalmomi guda 10, kalma biyar cikinsu don sha'aninka na duniya ne, kalma biyar kuma don sha'aninka na lahira. Su ma ga su kamar haka. Wato bayan kowace sallah karanta hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu li dunyaya, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman baga alayya, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu 'inda al-mauti, hasbiyallahu 'inda al-mas'alati fil qabri, hasbiyallahu 'inda al-mizan, hasbiyallahu 'inda as-sirati, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Za mu maimaita shi ma ga su kamar haka, ya ce hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu li dunyaya, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman baga alayya, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu 'inda al-mauti, hasbiyallahu 'inda al-mas'alati fil qabri, hasbiyallahu 'inda al-mizan, hasbiyallahu 'inda as-sirati, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kuma kalmomi ne guda 10 wanda duk wanda ya faɗe su, to Allah ta'ala zai isan mishi a duniya da kuma lahira. Fassarar su shine hasbi Allahu dini, Allah ya isan min ga addini na, sannan kuma hasbi Allahu duniyaya, Allah ya isan min ga duniyata, hasbi Allahu lima ahammani, Allah ya isan min ga duk abin da ya dame ni, hasbi Allahu liman baga alayya, Allah ya isan min ga wanda ya nemi zalunce ni, hasbi Allahu liman hasadani, haka nan ma Allah ya isan min ga wanda yake hasadata, hasbi Allahu inda al-mauti, na'am, hasbi Allahu liman kadani bisu'in, Allah ya isan min ga wanda yake yin makirci da wani mummuna abu. Haka nan ma hasbi Allahu inda al-mauti, Allah ya isan min a wurin mutuwa, hasbi Allahu inda mas'alati fil qabri, Allah ya isan min wajen tambaya cikin kabari, hasbi Allahu inda al-mizan, Allah ya isan min a wajen ma'auni, hasbi Allahu inda sirati, Allah ya isan min a wajen sirati, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wato Allah ya isan min kuma ba a yin bauta da gaskiya sai shi, gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi makoma take. Wannan addu'o'i su ne suka zo ƙarshen wannan sura, wanda wasu malamai sun kace su ne ayoyi na ƙarshe da sun ka sauka ga Ƙur'ani ga baki ɗaya. A kuma su wannan ra'ayi, sannan kuma wasu sun ce ayar ƙarshe da ta sauka ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, kuma amilat wa hum la yuzlamun.
Malam nan ya ce daga Ubayyu dan Ka'abu qala, ya ce akhiru ayatin nazalat laqad ja'akum rasulun ila akhir sura. Shine abin da malam ya hakaito cewa Abdullahi dan Ubayyu bin Ka'ab ya ce ƙarshen ayar ta sauka ita ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, har zuwa ƙarshen sura. Kuma wannan sura ta ƙare, sai sabon sura insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Suratu Yunus makiyya. Wannan sura sunanta Suratul Yunus. Wato an kira wannan suna ne saboda akwai kissa ta Annabi Yunus da kuma ambaton shi a cikin wannan sura. Wani lokaci shi suna na sura, kamar da malamai suke cewa, ba tauƙifi ba ne, bi ma'ana ba Allah ta'ala yake saka ma sura suna ba, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yakan saka ma sura suna, kamar yadda nan ya ce Suratu Yunus. Wato wahiya makkiyatun, ita wannan sura ta sauka ne a Makka. Ya ma'ana makkiya shine duk sura ta sauka kafin yin hijira ana mata laƙabi da sura makkiya, wato sura ta sauka a zamani da ake zaune a Makka, ko da kuma cikin garin Makka ta sauka ba. Haka nan ma sura ta sauka bayan an yi hijira, to ana mata laƙabi da sura madaniya, sawa'un ta sauka a Madina ne ko kuma wajen Madina, da sunanta ta ma sura madaniya. Wa ayatuha 109 aw 10, ayoyinta 109 ko da 10. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, wato muhimman kanun labaran wannan sura shine aljadalu hawla masail aqida, jayayya da Allah ta'ala ya ambata mana cikin wannan sura da ake yi tsakanin kafirai da kuma musulmi game da matsalolin aqida. Matsalolin aqida matsaloli ne waɗanda suke da mahimmancin gaske, don su ba su karɓar saɓani a cikin kowa kan daidai yake. A'a, da an samu rabuwa ta aƙida, to ba shakka guda yake kan gaskiya, guda kuma kan bata yake. Don haka mun yi ƙoƙari, yan uwa, mu koyi aƙida ingantacciya mai kyau, saboda kana kauce mai kyau, to wanda take akan ta ba mai kyau ba ce. Allah sa mu gane. Wa tawjihu ila ayatin lahi al-kauniyya. Sannan kuma wannan sura ta ƙunshi fuskantarwa mu da Allah ta'ala yake yi zuwa ga ayoyi na kaunu. Abinda ayoyi na kaunu su ne magana game da sammai, rana da wata da kuma yanayin yadda suke. Shi ne ma'ana ayatul lahi alkauniyya. Wato mutum yakan yi imani saboda ayoyin da suke sauka Qur'ani in Allah ta'ala ya sa ya dace. Wani kuma yakan imani kawai da ayoyin da Allah ta'ala ya bayyana su Alkauniya. A ce akwai sama bakwai, akwai rana, ga ta nan muna kallon ta tana haska mu kullum, ga kuma wata shi ma na haske, ga taurari, ga ruwan sama, ga ƙasa, ga mu kanmu, sannan ga ƙasa muna takawa ma ba taɓa hudewa ba. Wannan su ne ayatullahi alkauniya. Sai ce wa ila sunanillahi fil ard. Sannan wannan sura kuma tana magana game da sunnonin Allah a cikin doron ƙasa. Sunna a nan shine Allah ta'ala ya ɗora wasu al'amura su zama sanadiyya a ko wasu al'amura. Misali, a ce duk wanda ya yi aure to zai iya haihuwa. Wannan su ne sunnonin Allah a doron ƙasa. Sannan kuma da duk bai aure ba to ba zai haihu ba. Wannan sunnoni ne. Ko a ce duk wanda ya je kasuwa to yana iya samu ko kuma ya rasa, ya samu riba ko kuma ya samu asara. Kuma wannan sunan su sunnonin Allah. Haka ma duk wanda ya yi shuka to in ya daure zai ga abin da ya shuka ya fito. Haka dai, haka dai, wato sababi ne da kuma musabbab a wannan Allah ta'ala yake shimfiɗawa ya zama sanadiyya ga aukuwar wani abu. Su ne sunan lahi alkauniya kuma fil ard. Sai ce wal ibratu bil qurun al madiya. Sannan kuma wannan sura tana ambata mana wa'azuwa da ƙarnona da sun ka wuce. Bi ma'ana, idan har baka wa'azu da aya ba, to ka wa'azu da wani wanda ya ƙaryata manzo kuma an halaka shi. A cikin wannan sura akwai ambaton wato al'ummomin annabawa da suka ƙaryata su kuma Allah ta'ala ya halaka su. A bisa ga wannan, ku Qurayshawa ya kamata ku yi tsoron Allah, ku kiyaye kar ku ƙaryata manzon Allah, domin kada abin da ya sauka a kansu kuma ya sauka a kanku. Ina fata ana ganewa. Wa masairuha, da kuma makomarsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce alif lam ra. Wannan harfa guda uku, da alif da lam da ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da wannan harfa. Wato za ka samu malamai suna ta ƙoƙari wajen fassara wannan kalmomi ko harfa, amma kuma ƙarshe dai za a mayar da ilimin su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce tilka ayatul kitabi. Waɗannan ayoyi to ayoyi ne na Alƙur'ani mai girma ake karanta muku, kuma sun sauka alkitabul hakim, wato littafi ne mai hikima, ko a ce alhakim mai yawan hukunci, almuhkam wanda an ka kyautace shi, an gyara shi da kyau, la allazi la tughayyiruhu duhur, wanda wucewar zamanna bai sawa ya canja. Qur'ani nan an saukar da shi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau shekara wajen 1400 da yan kai, amma kuma taɓa samun canji ba ga wannan Qur'ani mai girma. Don haka wato kasance Qur'ani bai karɓar canji ya ishe kama wa'azi cewa shi ne littafin da ya kamata mu dogara zuwa gare shi a wajen hukunce-hukuncen mu. Duk wata shari'a da ba ta Allah ba, za a sami shari'a ce tawayayya, ba ta yin daidai da zamani ko kuma yanayin ɗan adam. Amma Qur'ani shine Mai karɓar wato dacewa ga kowane irin zamani. Allah ya samu gane. Allah ya ce, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. Shin yanzu dan yin mun yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikin mutane zai kasance abin mamaki gare su? Domin suna cewa ya za a yi a ce ba ga wanda za a aika matsayin manzo ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alhali ya tashi maraya, ya tashi ba uwa ba uba, gashi talaka bai da dukiya, a ce shi kaɗai za a aiko a matsayin manzo cikin mu. Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. Shi yanzu ya zama abin mamaki ne ga mutane saboda sai mun yi aike zuwa ga wani mutum daga cikinsu, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun yi wahayi zuwa gare shi, abin da wahayin ya kunsa shi ne an anzirin nasa, cewa ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle ne ka yi ma mutane wa'azi, ka yi ma mutane gargaɗi, su ne kafirai, ga musu gargaɗi da azaba, tunda sun ƙi karɓar gaskiya. Amma kuma wa bashirin ladina amanu, ka yi albishir ga masu imani cewa anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, suna da dudduge tabbatacce a wajen ubangijinsu. Wani irin ne dudduge tabbatacce? Shine ajran hasanan, suna da lada kyakkyawa, bima qaddamuhu min al'amali, bisa abin da suka gabatar na ayyuka na ƙwarai, kuma suna da zuciya mai natsuwa a nan duniya. To saukar wannan aya, ga abin da Allah ta'ala ya bayyana ma annabi cewa ya faɗa wa mutane. Menene raddi, menene amsa daga Qurayshawa kafirai? Qala al-kafiruna, sai kafirai sun ce, inna hadha la sahirun mubin. Kai fa wannan ba komai ba ne banda ɗan sihiri ne, bayyananne kawai. Wannan shine halin su. Idan an kawo musu aya sai su ce sihiri ne ko kuma bokanci ne. Me ma'anar sihiri ne? Saboda ba su saba ji ko ganin irin wannan aya ta sauka ba, irin wannan littafi ya sauka ba kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka suke cewa ai sihiri ne. Sai su ce ma Annabi sahirun, dan sihiri, ko kuma a ce sihirun, sihiri ne shi Qur'ani mai girma. Wannan ita ce amsar da kafirai suke basuwa. Wato bayyinun wa fi qira'ati la sihrun wal musharu ilayhi al-Qur'an, ay qalu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam innahu sahirun wa anna al-Qur'ani innahu sihrun. Sun ce ma Annabi dan dabo ne, ko sun ce Qur'ani wai dabo ne. Fa'alu dhalika mukabaratan wa inadan wa hasada. Sun faɗi wannan ne saboda nuna girman kai da kuma taurin kai da kuma nuna hasada. Wace irin hasada ce? Shine an aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, su kuma ba aiko musu ba. Akwai manya-manya daga cikin su masu kuɗi, akwai masu mulki cikin su, amma kuma ba aiko su matsayin manzanni ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba yau an fara ba a zo ana wa'azi, mutane suna karyatawa ko suna cewa ai jahili ma ne wani bai san komai ba. Hasada ce, ɗabi'a ce hasada, tana daga cikin ɗabi'a ta mutanen farko. Don haka da zaran alkhairi ya bayyana ga mutum, to ba zai ma yiwu ba a ce ba ya hasada shi ba. Halin da bayan Allah ta'ala yana cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shine mafi sani ta inda ya dace ya dora manzancinsa.
Sa mu gane. Faqad athbata bi hadhihi al-ayata al-wahya, fal muhi huwa Allah wal muha ilayhi annabi sallallahu alaihi wasallama li fa'idati an-nas. Wato Allah ta'ala ya yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda dai fa'idantar mutane. Da haka wahayi rayuwa ce ga mutane. Mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu Alƙur'ani mai girma. Duk abin da kake so kake nema akwai cikin Alƙur'ani mai girma. A cikin Ƙur'ani mai girma akwai aƙida, a cikin Ƙur'ani akwai shari'a, bi ma'ana mai bayyana maka yadda za ka tafiyar da al'amuran rayuwarka. A cikin Ƙur'ani akwai kissoshi na magabata na ƙwarai da miyagu, don ka samu ka yi koyi da na ƙwarai ka tsira kamar suka tsira. Haka nan ma ka kuɓuta daga mutanen banza don kada ka halaka kamar yadda suka halaka. Sannan cikin Ƙur'ani akwai wato ainihin ayoyi na magani. A cikin karanta aya kaza tana maganin kaza. A zuwa nan mun karanta laqad ja'akum zuwa ƙarshe, cewa duk wanda ya faɗi hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ya faɗi sau bakwai sanda ya waye gari, to Allah subhanahu wa ta'ala zai isa mishi dukkanin damuwarsa. Da haka idan kina fama da damuwa ta rashin miji na ƙwarai, ki ci gaba karanta waɗannan ayoyi, waɗannan kalmomi: hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, sau bakwai. In Allah ya yarda, Allah ta'ala zai yaye miki damuwa. Sannan kuma in yana da matsala wajen zuri'a, kila Allah ya cika samun ɗa wanda Allah bai shirya da shi ba, ki karanta wannan aya laqad ja'akum zuwa ƙarshe, ko kuma wannan kalmomi hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Insha Allah, Allah ta'ala zai yaye damuwa. Kada ki waye gari bayan sallar asuba da kuma bayan sallar magriba idan ki yi. Ana cikin wata azumi, wata ne wanda ake karɓar addu'a. Mu dage wajen addu'a, yan uwa. Insha Allah, Allah ba zai ba mu wulaƙanta ba. Allah ya samu gane. Fa tauhidu qismani: tauhid al-uluhiyya wa tauhid ar-rububiyyah. Nan Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, Allah ya cikan shi, ya ce tauhidi kashi biyu ne. Mun saba a islamiyya ana ce mana kashi nawa ne? Kashi uku ne ko? Akwai tauhidul uluhiyya da rububiyya da kuma tauhidul asma'i was sifat. To shi wancan kashi na uku shine tauhidul asma'i was sifat. To cikin waɗannan kashe-kashe yake, domin sunayen Allah subhanahu wata'ala da ka bibiyi ma'anoninsu za ka same su suna bayyana uluhiyya ta Allah ko kuma rububiyarsa. Misali, wannan kalma ta Allahu tana ƙunshe da tauhidi na uluhiyya. Misali, wannan kalma ta Ar-Rahman tana ƙunshe da rahmaniyya, tana ƙunshe da tauhidi na ainihin rububiyya. Haka da haka za ka bi su, za ka sami wannan ma'anoni tare da su. To, don haka malam yake ganin cewa shi tauhidi na asma wa sifat cikin tauhidin guda biyu yake, wato uluhiyya da kuma rububiyya. Sai ce fal awwal lam yakun mahall inkarin jiddiyin min al mushrikin. Shi na farko shine tauhidul uluhiyya, bai samu musu ba a wajen ainihin mushrikai. Fahum kanu ya'taqiduna bi wujudillahi, sun yarda da cewa tabbas tabbas akwai Allah, walakin sai dai kanu yushrikuna ma'ahu arbaban, sun kasance suna taro wasu allola tare da shi. Yana yawa kila wani ya ce, ta ya za a yi A iya gane cewa wane ya zama mushriki a tauhidi na uluhiyya? Sai mu ce shine dukkan nau'ukan ibada waɗanda ya dace a yi wa Allah ta'ala bauta shi kaɗai. To idan ka kirawo wani zama abokin Allah a ciki, to sunan ka mushriki a tauhidi na uluhiyya. Na daga ciki shine yin addu'a. Maimakon ka roƙi Allah, sai ka je wurin boka ka faɗa mai bukatunka da niyyar ya biya maka. Idan ka yi haka, ka zama mushriki a tauhidi na uluhiyya. Ko kuma ya zama kana jin tsoron wani wanda ba Allah ba, ga tsoron da ba tsoro ba ne na al'ada. Mun sa akwai tsoron al'ada, akwai kuma tsoro na shari'a. Tsoro na al'ada shine irin tsoron maciji, tsoron zaki, ko tsoron mota kada ta kaɗe ka. Duk wannan tsoro ne wanda ba laifi dan ka yi shi. Don mi waɗanda abubuwa tsoron su ake yi. Amma tsoro irin na ainihin shari'a, kamar tsoron azabar wuta, ko tsoron kada wani ya kashe ka, ko tsoron kada wani zale maka lafiya, ko tsoron kada wani ya mai da kai mahaukaci, ko tsoron kada wani ya mai da kai baki haihuwa, ko abin da ya kama da shi, wannan tsoro ne wanda Allah ta'ala shi kaɗai ake musu. Idan ki taro wani Allah tare da wanga nau'in tsoro, to ke zama shirka. Amma sannan ko to mushrikai wancan lokaci sun kasance suna taro Allah a cikin wasu nau'uka na tauhidi, shine tauhidin uluhiyya, shi yasa suka zama mushrikai. Amma in ba haka ba, ai sun yadda akwai Allah. Da haka dan ke ce mana ke yadda akwai Allah, ba nan gizo ke saka ba. A shin ke yadda da gaske cewa Allah kawai ake bauta ma? Allah ya sa mu gani. Shine ya ce yatawajjahuna ilaihim bil ibada, suna fuskantar shi zuwa ga wajen ibada. Imma li yuqarribuhum ila Allah zulfa kama qalu marratan. Ko da suna cewa suna yi ne saboda kamun kafa, domin shi ne abin da suka faɗa daga farko, cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Wai in ka ce musu su bauta wa Allah shi kadai, su daina haɗa shi da abokan tarayya, sai su ce ai mu ba shirka muke yi ma Allah ba, waɗancan muna yi ne saboda su a kusantar da mu zuwa ga Allah ta'ala. Wannan kamar da abin da ke faruwa yanzu muke gani, masu riƙon shehunni matsayin allola, je wajen su suna duka musu, suna cire huluna ana shafa kawunan su da sunan cewa wai sai ka kama kafa ga shehi wane ko ga annabi wane ko ga malam wane, sannan addu'a ka kuma bauta ta samu karbuwa. Wannan ina ga muku wannan shirka ce. Shi bawa tsakanin sa Ubangiji babu wanda ya shiga tsakani. Kai a wajen bauta ko ta hanyar annabi ba ka bi. Abinda kawai shi ne ka bauta wa Allah a yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai, shi kadai ne kawai. Amma wajen karɓar ibada, ibada ka ba ta bi gidan annabi sannan a karɓe ta. Mutum kuma mafi girma a wajen Allah subhanahu wataala shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba a bi ta kowa wajen ibada. In za ki roki Allah, ki ɗaga hannu kawai ki roki Allah subhanahu wataala. Ba laifi ba ne dan ke tawassuli da wani aikin alkhairi, irin aikin ki na sallah ko sadaka, ko samu wani mutum sai da Allah kama kallon Allah ya muna addu'a. To ki ɗauka ya miki addu'a ne ba wai dan wata karama da yake da ita ba, sabanin ki a saboda shari'a ta ya an yadda ka nemi addu'a zuwa ga ɗan uwanka. Allah sa mu kai. Dan haka wannan sura sura ce mai koyar da mun tauhidi kala biyu. Akwai tauhidin uluhiyya da kuma tauhidi na rububiyya. Wa imma li annahum yumathiluna quwwatan min quwwa Allah al-kathira kama ya'taqidu ba'd al-mushrikeen qadiman wa haditha, wa huwa nafi tauhid ar-rububiyya fa ila Allah fa na'am fa ila ithbatihi ashara bi qawlihi.
Ko kuma ya zan cikinsu akwai mai gwada ƙarfi. Misali, ya ce kamar yadda Allah ke da ƙarfi, shi ma na da ƙarfi. Misalin wannan shine abin da muka faɗi ɗazu na yadda waɗansu shehunai suke hawa kujerar Allah a wani lokaci, sai su nuna suna ma da aljanna, kenan suna iya baka aljanna. Su mukaddamansu da almajiransu sun san da wannan. Kwadai kuwa sukan ji shehi wani in ya baka aljanna ta ba ne ga mai kyauta da kayan Allah. Wannan kuskure ne. Ko annabi ba a faɗa ma cewa yana kyauta da kayan Allah. Bakin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya maka yanzu kiyama shine ya cece ka shi ma da izinin Allah. Muna karanta ayatul kursi ko yaushe, muna karanta man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ba wanda ya isa ya yi ceto a wajen Allah subhanahu wataala sai da izinin shi Allah. Dan haka idan mutum ya ce zai iya baka aljanna, to ka tabbata cewa wanga mutumin shi kashe mushriki ne. Kai in kai da kai ma ka zama mushriki, don aljanna kayan Allah ce. Ko kuma mutum ya ce maka yana saka wuta, to shi ma ya zama mushriki. Kamar tsoron kowa. Baiwa Allah, ki ɗauka cewa ko aljini babu abin da ke iya riƙe. Da haka nan ma ya kamata ‘yan uwa mata ku iya kiyayewa. Kuna jin tsoron aljani fiye da yadda kuke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Aljani in mun ɗauka ma yana shiga cikin jikin mutum, to ki ɗauka cewa yana shiga ne amma bai isa ya miki komai ba. Akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa duk wanda ya faɗe su, to Allah ta'ala ya isa masa daga dukkanin wani sharri. Ki gwada ki gani, ki gwada karantawa, kuma ki gwada dogaro ga Allah a daidai wannan lokaci. Wallahi sai Allah ta'ala ya raba shi aljani, komai ƙarfinsa, komai sharrinsa. Kuma daga cikinsu akwai karanta ayatul kursi ko yaushe bayan kowace sallah, akwai karatunta in zaki yin bacci, akwai karatun falakar nasi da qul huwallahu ahad sau uku uku in zaki kwanta bacci, akwai addu'o'i na shiga ban ɗaki, akwai addu'o'i na fitowa ban ɗaki, akwai addu'o'i na lokuta daban-daban. Idan ki karanta su, ina miki rantsuwa har ga Allah cewa Allah ta'ala zai kiyaye ki daga sharrin komai. Ki karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, cewa Allah ta'ala yana rantsuwa da ubangijin safiya. Wane da ubangijin safiya? Shine Allah. Min sharri ma khalaq, wato kina fakewa ne zuwa ga ubangijin safiya, ba rantsuwa ba. Kina fakewa zuwa ga ubangijin safiya cewa ya tsare ki daga dukkanin sharri abin da ya halitta. A cikin halitta Allah akwai aljani. In ki faɗi wannan dalilin cewa Allah ta'ala kiyaye ta sharri aljani, wala zai kiyaye. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, kuma kina roƙon Allah kiyaye ki daga sharrin dare idan yayi duhu. Kenan duk duhun dare, duk matsalar dare, inda ki faɗi wannan da imani, wallahi sai Allah kiyaye. Wa min sharrin naffathati fil uqad, da kuma sharrin masu tofi, mata kenan, masu tofi a cikin kulle-kulle. A nan wato komai sharrin kishiya, komai sharrin bokanya, komai sharrin aljani mai tofi cikin kulle-kulle, ki karanta wannan sura da imani, wallahi sai Allah ya kiyaye. Tabbas in kika wani abu ya same ki, to ki binciki imani. Wa min sharri hasidin idha hasad, kuma kina neman tsari ne daga Allah, kina neman tsari ga Allah daga sharrin mai hasada lokacin da yayi hasada. Kan don baka Allah zai kiyaye ki. Duk wani abu Allah ta'ala zai kiyaye ki. Wallahi ya yi miki je wurin boka wajen neman kulle-kulle. Boka shawara ki, wallahi boka makarci ne, shaidani ne. Ba abin da zai miki banda ya cinye yan kuɗin ki, ya cinye kayan ɗakin ki, kuma buƙatar ki ba ta biya ba, kuma baki da hutu. Dan in kina neman ɗan wahala, wahalalliya ita ce zuwa gidan boka. Babu hutu wala ki karanta. To yar uwa, ki riƙe waɗannan azkar.
Da ake koya muku dare da rana a makarantu, ana koya muku ko har da sai kun kiyaye, to bisa ba ku imani da su? Ku kiyaye, wallahi kun imani da su. Azkar ne waɗanda Annabi su yake karantawa, sahabban su suke karantawa, mata na salaf su suke karantawa. To ku tsare su, matsayin dafa'i ne, matsayin wato ainihin wani wato katarni za ku riƙewa. Ya yi ku kuna ta kame kame, ana cinye kuɗin ku ga banza. In ha wani abu ne, ke nemi addu'a cewa don Allah wani abin addu'a, ko ki sadaka matsayin tawassuli, ko wani aiki, ko sadakawai, ko wata sallah, ko ka Qur'ani mai girma, Allah ta'ala zai isa miki, sai ki huta. Abin da ke jin tsoro ko shakka zai yayi. Ga addu'o'i makaranta kafin suratul Tauba, me kuke jira abin da kuka yi? Kai ka ce nayi, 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 Allah ta'ala bai karɓa ba. La, Allah ya karɓa. Abin da kawai ake so shine ki jira yin sakamakon zai. Sai kuma rashin lafiyar ki na zahiri ne, na fili ne, wanda kike ke magani da da Allah a asibiti da ke miki magani na ƙwaƙwalwa ne ko na jiki. Allah ta'ala ya samu gani. Ina ganin da ya kamata mu dasa aya saboda yau Juma'a ko, amma akwai takarda ta kwana a hannunmu. Wannan take cewa, "Assalamu alaikum malam, wata mata tana neman addu'a da ɗanta ya tafi bai dawo ba. Da Allah malam, a yi mata addu'a. Shekararsa ɗaya bai dawo ba cikin wannan wata." Ba shi ka ga wannan abubuwa na damuwa. Na roƙon Allah ta'ala ya sa ɗan ke dawo da kuma sauran 'ya'yan da suka yi wannan tafiya kuma su dawo ba. Har yau zai dai ki sai guda wannan addu'a, wannan addu'a ce yana da kyau, yana da fa'ida yin ta ko yaushe. Lokaci ya kama yanzu na Ramadan da ya kamata mutum ya mai da hankali wajen addu'o'i. Duk wata matsala da ta dame ki, insha Allah Allah zai kawar da shi. Ko da ciwon hawan jini ne ke damun ki, ciwon hawan jini dai wannan, insha Allah in kina karanta waɗannan azkar da muke karantawa, in Allah da Allah ta'ala zai kawo sauƙi. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Malam da ya a kawo salatin juma'a ga Annabi.